To jama'a, yau fa ake yin ta. Yanzu yanzu nan labari ya fita, Ɗan Bello ya baro ƙasar China, can inda yake aikinsa, inda ajiye aikinsa ya taho ƙasar Najeriya ba don komai ba domin ya ƙwato wa 'yan sanda haƙƙinsu. Sai dai wannan zanga-zanga da su Ɗan Bello suke gudanarwa a yanzu ya kai ga cewa fa babu wata mafita da ya kawo, domin a yanzu fa an kai ga cewa 'yan sandan su ne fa suke zuwa ma suke kare su Ɗan Bello, suke dukan su, su ne suke korar su. Ɗan Bello shi yana ganin cewa tamkar idan ya baro ƙasar China ya taho ƙasar Najeriya domin a kare wa 'yan sanda haƙƙinsu, tamkar ai ya kare wa Najeriya aiki haƙƙinsu ne baki ɗaya. Sai ga shi 'yan sandan suna nema su juya musu baya, ko kuma mu ce sun juya musu baya. Dalilin wannan zanga-zangar kuma dalilin dawo Ɗan Bello shine 'yan sanda. Ga dalilai a rubuce, kuma ga dalilai kamar yadda suka rawaito a rubuce. Ɗan Bello ya bayyana cewa akwai 'yan sanda akalla wanda sun kai kimanin, wasu da yawa sun kai kimanin shekara 7 zuwa 8 ba a biya su albashi ba, wanda kuma da yawansu magidanta ne, ba wai iya su kaɗai suke zaune ba. Sannan kuma akwai tsofaffi 'yan sanda da yawa waɗanda suka yi ritaya wanda har yanzu ba a ba su kuɗin fansho ba, wanda shi ma ga wannan a rubuce, wanda an tabbatar da cewa 'yan sandan Najeriya mafi a cikin kaso uku, kaso biyu ba sa jin daɗin aikin da suke yi. Suna da yin aikin ne ba don komai ba, kawai domin me? Sun rasa yanda za su yi, kuma domin babu yanda suka iya, domin idan ma suka bar aiki sai dai su koma ci ma zaune, sai dai su koma ci ma kwance. Hakan ne yasa mafi yawancin 'yan sandan Najeriya suke karɓar cin hanci a yanzu a hannun mutane, domin in ba su karɓi cin hancin ba, babu abincin da za su je su ci a gidajensu, domin an daɗe ba ɗaukar musu albashi, an daɗe ba ba su albashi ba. Su kuma waɗanda suka yi ritaya har yanzu fa ba a ba su fansho ba. Kuma a taƙaice ma, bayan fansho da ba a ba su ba, akwai dubunnan kuɗaɗe da suke bi na albashinsu wanda ba a biya su ba. Sai da kuma abin mamaki, duk da su Ɗan Bello sun tafi garin Abuja ne suna wannan zanga-zanga ba don komai ba sai don mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya san halin da ake ciki. Wannan fa haka bai cimma ruwa ba, domin zanga-zanga fa tana nema ta ɓaci. Shin kuna ganin cewa wannan gwagwarmaya ta Ɗan Bello za ta yi nisa ko babu inda za ta je? Wasu dai da yawa suna ganin cewa Ɗan Bello fa yana yin shirme, a taƙaice yana wuce gona da iri, domin a yanzu fa ɗan Najeriya ya an kai matakin da ya kamata ka gane waye ɗan Najeriya, domin ɗan Najeriya a yanzu fa kawai kansa ya sani. A taƙaice ɗan Najeriya wasu daga ciki ba su damu da halin wasu ba, wasu daga ciki kawai kansu suka sani. A yanzu duk da Ɗan Bello ya taho yana gwagwarmaya akan tsofaffin 'yan sanda, duk da hakan wallahi a yanzu akwai 'yan sanda da za su fito su dinga zagin sa, suna cewa ai wannan mahaukaci ne, wannan ba shi da hankali, wannan bai san abin da yake ba, wannan kaza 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 kaza. A taƙaice dai za a fito ana zagin Ɗan Bellon ba dan komai ba sai dan kan cewa yayi abu, ma'ana yana nema ya tada zaune tsaye. A taƙaice kuma akan 'yan sanda yake, domin ga samfuri an gani. A taƙaice ga kaɗan ma daga cikin abubuwan an gani. A lokacin da Ɗan Bello da shi da jama'arsa suka je wato wata fada ba dan komai ba sai dai su yi zanga-zangar su, sai gashi ana kore su, inda ma suka fito kan tituna suna zanga-zangar su, nan ma dai 'yan sandan dai suna kakkare su. A taƙaice 'yan sandan su ne suke nema su tayar da wannan, su tada zaune tsayen, maimakon a ce su kwantar da lumanar, su kai sako zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin a ga abin da ya kamata a yi, domin a dinga cirewa 'yan sanda haƙƙinsu, domin su daina shiga ga cikin wannan mummunan hali da suke ciki. Hasashe da bincike ya tabbata kan cewa a yanzu bai da ɗan sanda ya samu kyakkyawan tsaro, to fa tamkar Najeriya ta samu kyakkyawan tsaro ne, domin ran da kuma lafiya da kuma tsaro yana hannun ɗan sanda. Sai kuma gashi ɗan sanda bai samu abin da ya kamata ba, da haka babu ta yadda za a yi talaka cikin gari shi ma ya samu abin da ya kamata. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya da kuma abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya har ma makwabtan ƙasashe.